Idan kuka siyo vegetables a kasuwa, misali alayyahu, ka dinga wanke su kafin ku yanke. Ina 'yan ƙungiyar masu siyo yankakken ganye daga kasuwa, musamman alayyahu, ku matso ku ji, wannan bidiyon naku ne. Na san da yawa za su ce siyan yankakken ya fi sauƙi, kawai da ka zo gida za ka wanke abinka ne ka yi amfani da shi. Wasu kuma za su ce ai ana wankewa a kasuwan kafin ma a yanke. To, duk ku saurara ku ji. Abu na farko shine wannan ruwan da ake amfani da shi ana wanke ganye a kasuwa kafin a yanke. Kun san ko tun yaushe ake ana amfani da shi? And majority, kusan in ce ma duka ruwan a guri ɗaya suke, ba running water ba ne. Kawai za a tsoma ganyen ne a ciki a wanke a zo a yanke ma. Akwai all sort of yama-yama things cikin waɗannan ruwan. Wanke ganye a irin wannan ruwan kamar an yi ba a yi ba ne. So wasu in suka siyo wannan yankakken ganyen, ko ƙara wanke shi ba su yi, a tunanin su tunda an wanke shi a kasuwan shi kenan yayi, za su kawai su afka abincin su. So abin da ya kamata ku sani, wannan wankewan does not count, saboda wannan ruwan akwai a lot of yama-yama things cikin su. And kuma a shawarce, ya fi ka fara wanke ganyenka kafin ka yanke, ba wai ka yanke sa'annan ka wanke ba. What I mean is, yanzu ka siyo alayyahunka za ka yanke, bayan ka haɗa shi, ka jera shi, ka shirya shi kamar ini in za ka yanke ɗin nan, instead of kawai ka yanke, sai ka wanke shi da ruwa. Ka wanke shi, ka tabbatar ka wanke shi da kyau kafin ka yanke, yanda kana yankewa kawai za ka yi amfani da abin ka ne. And personally, ni in na wanke ganye kafin na yanke, datti da ƙasan da yake ciki duk ya fi fita bisa a ce sai na yanke sannan in wanke. So shawara ce. And wannan wankewan bayan an yanke yana iya rage wasu ingredients da suke cikin wannan alayyahu waɗanda kamata a ce an ci su, za su amfani jikin mutum. So yana da matuƙar muhimmanci ku dinga wankewa kafin ku yanke, kuma da kun yanke sai ku yi amfani da abinku a cikin koma dai me za ku dafa. Allah ya sa mu dace.